Don Allah ku saurara, don Allah ku saurara. Dan azumi ya saurara don Allah.
Yawa masu girma.
Your Excellency, we want Hausa and English, sir.
I'm here. Why? Yawa masu girma da suke bisa abin da kira hajji da turanci, dattawa na wannan jam'iyya da shugabanni, maza da mata, samari, yan jarida, ina ƙara jin sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina ba da hankuri bisa ga kira wannan meeting na gaugawa. Mun tsara wannan meeting ba yau Lahadi ba, da namu tsari mun so a yi shi Asabar mai zuwa, amma Allah bisa ga kudura ta yi haka ya so ya haɗa mu a yau nan kamar a cikin wannan sa'a, a cikin wannan lokaci. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kun yi ta jin labarai wata 4 da suka wuce, a yi a tashi, ta kwanta ta natsu, ta tashi ta koma, saboda ana cewa gwamnan jihar Zamfara na PDP zai shigo a cikin jam'iyyar kuma mai albarka ta APC. Wasu za su yi ta bugowa, me a gaskiyar maganar nan, ya zancen da yake, yaya abubuwa suke da muka ce a'a, in dai zai shigo jam'iyya to dole ne sai da ku yan jam'iyya, domin ku ne kuka girmama ta, kuka gina ta, ta yi darajar da aka yi sha'awarta. Saboda haka in za a shigo, to yana tabbatar muku da babu wanda zai shigo da sai da ku da sani. A ranar Laraba ta gabata na samu saƙon cewa gwamnan Zamfara na PDP ya je ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar riko na APC, sun je sun ga shugaban ƙasa akan tabbatar mashi cewa ya gama shirye-shirye zai shigo jam'iyyar APC. Abinda aka yi bayani shine cewa a zo a samu 'ya'yan jam'iyya a yi magana da su. Domin an samu kuskure. Kuskuren da aka samu shine aza rana, ba shigowar shi ba. Kuskuren da aka samu cewa an ce zai shigo ran Talata ba tare da tuntuɓar ku ba, ku yi shirye-shirye na mai marhaba da zuwa cikin jam'iyyar APC. Domin jam'iyyar nan duk wanda ya girma a cikin da a Zamfara, tun daga shugaban ƙasa, ɗan majalisa, har kansila, ku ne kuka girmama shi. Wannan ban shakka game da ita, na san haka yake kuma haka take. Daga shugaban ƙasa har kansila, ku ne kuka girmama su a cikin jihar Zamfara. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce a shiga jam'iyya ba ku sani ba. To in an ce za a shiga jam'iyya ba ku sani ba, to ba jam'iyya ake ba, kamar wuta ce an ka sa yayi za a kunna wuta, ana son a yi gobara kenan. Yau duk wanda jama'a da annan kaɗan daga cikin abin da suka samu shigowa nan ko waɗanda suka zo, ba wani ɗan siyasa na jiha ko na ƙasa wanda zai ganin waɗanda mutanen zai burin ya wata mu'amala wa su ba kuma ya nasara. Wannan babu. Babu wani ɗan siyasa wanda zai kwana Zamfara ya bacci ido na biyu yana bacci lahiya ba su yi a ce wanga group ɗin bai tare da shi kuma ya ce lahiya lau yake. Wannan Ba gaskiya bane. To, ina son ku san cewa mu da ku girmama juna ne da mutuntawa, kuma shi yasa Allah ya kawo mu har yanzu inda muke. Wannan magana an sanar da mu ce to babu dama, a bamu dama mu je mu tattauna. Mun yi kuduri mu yi meeting matakai matakai, mu yi meeting ga ranar Alhamis ko mu yi meeting ranar Monday, mu yi meeting Alhamis, mu yi meeting ranar Atanin, sannan mu zo mu yi meeting ranar Asabar da ku kamar haka a haka. So abinda muka tsakura da gehen ku da abinda muka haɗa, sai mu je mu samu wannan kwamiti mu yi wani tattauna da shi a madadin ku ta hanyar da za a samu maslaha da za ta kawo ci gaban da ake magana. Tunda mu muke da yawa, shi kuma yana da authority wanda Allah ya bashi, kun ba musu cewa Allah ya bashi. So sai a haɗu da yawan da muke da da authority da yake da, a gina jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ci gaba. Wannan shi abinda mun ka yi ƙudurin cewa ai to an samu akasi, saboda sun ce an riga an ƙadurta cewa za a je a karɓe shi. To ba taɓa waɗin wata rana wadda an ce za a yi ba, wadda saboda rashin wannan aka ɗaga ba. Wannan shine karo na farko da aka ce za a yi kai gana ta kai ga matsayin cewa ya yarda zai shigo, kuma an sanar da al'umma. To abin an ba shi fahimta daban-daban, amma ni na sani a kowa na dama ya irin tashi fahimta, amma duk abin da muka waye daga muka gani, to mu tabbata akwai abin da Allah ke nihi kuma alheri ne gare mu in Allah ya. A lokacin da aka kwaci zaɓe hannunmu, aka ce an ba su, na irin wanga jawabi ko ka ce irin wanga hobbin haka, muka ce mun yarda da hukuncin Ubangiji, mun yarda da Allah ya kaddara haka, kuma na tabbata da cewa akwai alkhairin da a cikin wannan wanda zai biyo bayan Allah ya yarda. Ko da mun ji ɗaci ba mu ji daɗi ba, to akwai abin da zai biyo baya wanda ba mu san da shi ba, Allah ne ya san da shi. Kuma na tabbatar muku alheri ne zuwa gare mu, jarabawa ce da Allah zai gani ko za mu ci. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin mun ci. A yau a APC shekara 2 da kusan wata 1 kuna wajen gwamnati, babu wanda aka gani a cikin wata kama mai muni, babu wanda za a gani a cikin cewa yayi wata daula daga bayan Allah ya jarabe shi, Allah ya hana wannan. Walwalar da kuke yi, waɗanda ke cikin gwamnatin ba sa irin wannan walwalar. So abinda a kan mu shine mu gode ma Allah maɗaukakin sarki da ni'imar da ya yi mana, kuma mu ƙara mai da al'amari gare shi. Abinda ni nake gani a matsayin kuskure a nan kawai shine rashin ba da dama a samu tattauna mai faɗi domin a tafi gida guda. Amma dai ina gani bai rasa nasaba da rashin fahimta yadda al'amura na jihar Zamfara siyasa suke gudana. Kamar yadda yake kowane yana yarda da cewa siyasa duk siyasa gida ce, duk politics local. So idan baka yi maslaha da mutanenka ba, to Hausawa na cewa wa yau ba ya sai da ba sai dai yaji. Saboda haka mutanen nan maimakon a rinka maybe abin da ke ce masu ɗauke da ɗaya ke kira da wasu ko ba ka iya kira mutanen guda guda ka ce ku zo, ku zo, ku zo, ya zama wahala. Amma akwai platform ɗin da za a yi magana bisa ga adalci da mutuntawa da girmamawa da amana, sai abin da ya zo cikin sauƙi. To amma ina ganin kila wani ne aka ce ga ƙofa nan, sai ce a azami tsani ya zo tana ga ƙofa ta wannan za shi wurin, sai ce a azami tsani, sai yan biyo saboda nan kun da ga wahala don sai ya In ma ya kawo nan ɗin, to ko da zai saukowa nan, to ya zama saura. To saboda haka ina so in gaya muku tattaunawa akan wannan babi da muke ciki tana kai. Sakamakon wannan taron, mun ta tattaunawa tun ranar Juma'a har Asabar jiya kenan, shekaran jiya ke so yawa ta ko shekaran jiya da na hajjiya Lahadi. Kuma in Allah yarda za mu ci gaba tattaunawa ganin cewa mai an maslaha ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara sakamakon shigowa gwamnan jihar Zamfara na PDP. Wannan ba matsala bace gare mu ko bisa zarata. Kuma za mu ɗauke shi a matsayin daɗi. Muna fata Allah ya sa ya zama APC alhairi da al'umma alhairi. Abin da ni nake so a madadin duk waɗanda suke nan mu tabbatar muku da cewa wannan tsarin ana biye da shi, kuma ana biye da shi ne domin samun maslaha ta kowa da kowa, bisa ga hange da tunani da mutanen Abuja suka yi da kukan da ya kai na cewa yana son shigo jam'iyyar APC ta hannunsu. Bisa ga wannan tsarin muka ga cewa ya zama tun da ake waɗannan abubuwa mu taɓa haɗuwa haka ba, domin ku san cewa eh, lalle wannan magana officially kun ji daga bakunan mu. To yau ga ta muna sanin ku ga bakunan mu cewa eh, haka ne. So abinda muke ba ku shine haƙuri, ku saurare mu. Duk matsayin da aka kai daga nan haƙu zuwa sahin gobe ne za ku ji mu, kuma za ku ji matakin da aka ɗauka in Allah ya. Akwai taron da za a yi yau da 4:30 da 5, ƙarfe 5. Akwai wanda za a yi ƙarfe 9. To na ƙarfe 9 yana kai kusan dare sosai. Amma dai duk abin da nake sanar da ku shine Allah ya duk abin da ya fito daga cikin tattaunawar nan, to yana son ku shirya cewa alkhairi ne ga jam'iyyar APC da APC in Allah ya. Don Allah ina roƙon a matsayin ni da kuma amana shugabancin cewa ku ɗauki wannan al'amari, al'amari ne wanda Allah ya so ya faru haka, kuma ya faru haka. Duk wani raɗaɗi da za ka ji da ƙaiƙai, ka ɗauke shi ka aje shi gefe ɗaya, ka yadda da cewa babu wani abu wanda ɗan adam zai kullawa ko ya shirya ko ya daidaita face sai in Allah ya amince. So bisa ga wannan tsari, bisa ga wannan tsari, ina so amince ku yadda da cewa tantaunawa mu ta daren yau, duk abin da ta hito da shi za mu ɗauka a madadinku, kuma muna son ku ɗauki cewa shi ne alkhairi insha Allah. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa ka tattaunawa komai dare, za mu nemi shugabanni mu sanar da su abin da aka shi yasa muka biya mazaunan ku har kwana 3. Ku zamna yau, jiya jiya zuwa yau, gobe zuwa Talata, Talata zuwa Laraba. Duk abin da aka tattauna, abin da aka kai, za mu dawo cikin wanga hall ɗin in Allah ya yarda. Ko daren gobe, ko ranar gobe, ko Laraba da sahe, za mu zo a yi muku bayanai domin kowa ya je da ƙwarin gwiwa a gida insha Allah. Ina fata, ina fata, da Allah saura, ina fata kun aminta da wannan proposal da aka kawo. Ina fata kun aminta da wannan proposal da aka kawo. Saboda haka mu da annan dukan mu babu wanda ke kwana da tunanin kansa sai da tunanin kanmu. Saboda haka muna nan ne da madadin mu baki ɗaya, kuma za mu ɗauki duk matakin da ya kamata ganin cewa babu wani shakku ko ha'inci a cikin abin da za a tattaunawa a cikin wannan wanda Ba zai zama mai amfani gare ku ba ga ainihin.
Ranka daɗe, duk abin da zai cutar da mu kar ka yadda.
Don Allah saurara, don Allah saurara, don Allah saurara. Don Allah saurara. Don Allah saurara. A saurara don Allah. Don Allah saurara. Don Allah saurara. Don Allah saurara. Don Allah saurara. Kamar yadda don Allah wanda ke sutu, don Allah su shiru, don Allah. In dai sun zo don wannan taron, don Allah su shiru. Duk wanda ya zo don wannan taron ya zo, don Allah saurara, don Allah. Bisa ga yanayin da ake ciki, kamar yadda na ce, mu da muke nan muna zaune ne a madadinmu, kuma za mu je mu tattauna ne a madadinmu, kuma in Allah yarda discussion da ake ci gaba da kai, muna fata in Allah ya so zai zo da abin da maslaha ga dukkan jami'ar ƙasar jihar Zamfara Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan halartuwar muke da wannan taro. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya. Za mu samu shugabanni a nan minti 2 don saboda atmosphere da wani zahin ya yi yawa. Za su ɗan yi comment, kowa ku ji daga gare shi, tun daga shi His Excellency Abu Shinkafi zuwa ga shi Mr. Sanata ya kira da Gamji Gusau. Kowa ne zai samu abin da zai faɗi cikin mini don ku ji cewa irin hankali zai kwanta kuma mu'amala za ta ci gaba insha Allah. Akwai abin da Allah ya muku wanda ya kamata ku 'ya'yan APC na jihar Zamfara gode ma Allah shi. Duk wanda an Najeriya yana tausaya, number one kenan. Duk wanda an Najeriya in dai siyasa yake yana tausaya muku ku 'yan APC na jihar Zamfara. Na biyu, ana yaba ma tawakkalinku. Na uku, ana yaba maka dogaranku ga Allah. Na huɗu, ana yaba ma jajircewa. Wallahi ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, waɗanda al'ummar da annan duk inda sun kai alƙibla jihar Zamfara wallahi ta alƙibla. Waɗanda a cikin ɗakin nan yanzu da kaɗan da waɗanda ba su cikin su, duk inda sun kai alƙibla wallahi ta za a yi sallah. Saboda haka ina son gode ma Allah da wannan ni'ima, ba tilastawa Allah kuka yi ya yi ku haka ba. Allah ne da son sa ya yi ku haka, kuma jama'a suka yarda cewa su bi. Saboda haka muna gode ma Allah akan wani ni'ima da ya mana. Muna roƙo a cikin tattauna da za a yi ta yanzu da an jima da gata da zama alheri ga wannan jam'iyya, kuma ya ba mu haɗin kan da ake buƙata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wannan a saurara Allah. Akwai Sanata Raushi Sha'ibu mutanen baya nan. Sanata Marafa baya nan. Sanata Tijjani Makaura baya nan. Amma goguna yana da uzuri, baya ma ƙasar nan shi. Yana Ingila ko ba mu san da wannan abubuwa za su taso ba. Saboda haka baya duka su ba sa nan, amma abin da suke yi a can Abuja, abin da suka kawo ɗan nan, saboda su suna wani aiki ne a can Abuja a wajen. Amma in Allah ya yarda za su shigo zuwa yamma, duk mutum da za a yi da su za a ci gaba da yi har zuwa daren yau in Allah ya yarda, zuwa gobe da izinin Ubangiji. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi mai jagora ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jawabi kenan. A saurara don Allah, a saurara, a saurara don Allah. Jawabi kenan daga bakin jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Kuma ina jin duk bayanin da ya kamata a yi a fahimta don a saurara. To yau ake sa kana aikin mu ya kamata mu ce gari ba wani ba. Ba haka ba mu muka sa ko don Allah kan wani ya saka sawa na ga ma ne na faɗa ma. A wannan jawabi na mai girma tsohon gwamna za mu yi Amfani da wannan dama, kowa ya zauna da Allah.